Kaga through pass. Mama Mbappe.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Turawa fa sun yi gaskiya domin sun ce, "What a man can do, a woman can do even better." A halin yanzu dai wasu tiƙa-tiƙan 'yan mata su ne suka tashi kan jama'a da irin sabon salonsu na buga ƙwallo, wanda a wannan ƙwallo dai an ga yadda suke dribbling, suke yanka, suke shot, suke passing. Wane Messi kuma wane Ronaldo? Waɗannan 'yan mata dai sun tashi hankalin mutane bayan ganin yadda suke ƙwallon, kuma daga gani in dai har ka san ƙwallon ƙafa to za ka san cewa fa ba fa wasan yara suka zo yi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna min following.
Na gode, kaga through pass. Kaga through pass. Mama Mbappe.
To, bari mu leƙa comment section ɗin mu game da me aka tattauna, inda Akola De Black ya ce Zainab Islamovic, sai daga nan kuma The Guizis ya ce forget the pass, see fast touch. Sai Squad Pick suka ce forward control. Sai daga nan kuma Muhammad SA ce KDB Khadija D Bruyne. Sai daga nan kuma Ambitious S ce the through pass, the first touch from the other lady. Sai wannan ya ce got it. Sai Lil K Sharp ya ce na Mbappe wife be that, no doubt. To wani kuma ya ce wai Mbappe, wai matar Mbappe ce. Sai daga nan kuma Sadiq Kikon ya ce the pass, the control, the move and the club celebration. A nan muka karkare labarin, kar ku manta ku danna min following.
Gwada.
Boba, boba, bela.
Bora uba. Kai.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine dubbannin mutane sun shiga mamaki ganin yadda aka yi hira da wani bararin daji wanda yake kiwon tumaki, inda ya yi magana da tumakin yake ba su instruction yadda ka san sojoji da kwamandojinsu. Tabbas wannan abu ya ba wa mutane mamaki sakamakon yadda manema labaran suka tambayi shi wannan bararin daji kan cewa yaya abubuwa ke tafiya, inda bararin dajin ya bayyana masa cewa duka wannan tumakin kowace tana da sunanta, sannan kuma in ya ga dama zai kira ta ta zo, da kuma maganganu da yawa da ya bayyana. Kana daga ƙarshe ma ya ce yanzu haka zai iya yin magana dabbobin su juyo kuma su juyo su kalle shi. To ma sauraro, ga da yadda barin dajin nan ya kira tumakin nan kuma suka juyo suka yi magana. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
Yanzu ka ce dukkansu suna da suna?
Duka suna da suna.
Yanzu wancan na gaban me sunanta?
Baɗiya.
Waɗaya. Yanzu ka ce musu su juyo baya dukansu za su juyo?
Eh.
Ka gwada.
Boba, boba, bela.
Bora uba. Kai.
To, bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka tattauna. Inda daga bisani Mubarak Muhammad Idris ya ce jar uban nan da suka juyo ma sai da suka tambaya me ko ta gaskiya comment section duniya ne. Sai daga nan kuma Ariska Owan ya ce kai ƙarya ne, asiri ne, ni ma ina da akuya amma in nace ta yi gaba sai ta yi yamma. Sai daga nan kuma Abun Nur ya ce gaskiya sun fi wasu mata jin magana. Sai Abdulsamad ya ce sun fi budurwa ta jin magana. Sai daga nan kuma Nono ya ce wancan ragon da bai juyo ba halinsa ɗaya da saurayina. To, kaɗan daga cikin comment section ɗin kenan da aka tattauna. Me ra'ayinku game da wannan?